Yaya ake tafiyar da neman aure mataki bayan mataki? A mafiya yawa akwai abubuwan da al'ada ne, amma neman aure a shari'a abu ne wanda yake mai sauƙi. Malamai suka ce na farko, idza arada al-insanu zawaj, idan mutum ya daura niyyar zai yi aure, abin da zai na farko shine ya ga matar da yake so. Wa arada al-khitba, sai yayi niyyar ya aure, kawai ya gani yana so ya nemi aure a yanzu. Fa innahu yadhhabu ila walihi bi nafsihi aw ma'a wakilihi. Zai tashi ya tashi takanas ta gida zuwa ga ainihin waliyinta wanda yake kula da aurenta, ko da kansa shi ya je da kansa, ko kuma ya tafi da waninsa, waninsa kaman babansa ko dan uwansa ko abokinsa. A nan malamai suka ce ana aiki da al'urfi. Al'urfi shine akwai al'ummar da mutum ya je neman auren da kansa wajen babanta za a ce yayi rasar kunya. To sai kai aiki da urfi. Urfi shine ku duba al'adar ku da bar karo da addini ba. Bisa ga al'ada a yanzu mutum bai cika zuwa da kansa ba, ko da ku aure na biyu ne ko na uku ne ko na huɗu, to babu laifi ka aiki da urufi, sai ka nemi wani wanda zai wakilce ka. Amma akwai ƙasashen da da kai kake zuwa, kamar Saudiya, kana zuwa da kanka. Zaka je ka samu babanta ka ce kai da abokinka ko da wani amini, ka ce kana so a baka izinin ka yi magana da wanci. Amma a urufinmu ba a cika yin haka ba. A wurin su abu ne mai sauƙi a cewa zai karɓi auren, miji ya matso ya gyara hula ya ce ni zan karɓi kayana da kaina. Shine asalin a kasa a ratse a raka, ko a kasa a tsare a raka a kai gida. Wannan da kansa sai ga mutum ya zo zana cewa zai kasa, ya ce ni zan karɓi kayana da kaina, kar ma a je a samu wata matsala a hanya, wani ya karɓa bai isar ba. To ana aiki da urufi, babu laifi sai ka tura wani ya je maka magana, kana nema a baka izinin magana da ita. Na biyu kuma shine ru'yatul makhtuba, shine ba da izini ka kalli wacce kake so ka aura. Wannan ya zo a hadisi na 3235 a cikin sunan na Imam Nasa'i rahmatullahi alai, wanda Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu ya daura niyyar zai aure, yana son wata yarinya. Annahu khataba imra'atan faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci sabbata gare shi yake cewa unzur ilaiha, ka je ka kalle ta, fa innahu ahara ay yu'dama bainakuma, kallanta shi zai dawwamar da soyayya tsakaninku, asalin ƙauna. Yana da kyau ka je ka kalle ta ka san tayi ko bata yi ba, saboda abin da wani yake buƙata wani ba shi yake buƙata ba. Yanzu wani a buɗe baki abin da yake buƙata kunu yake so ya sha da kosai, wani kuma ka gaice shi buɗe baki kace ga kunu da kosai sai ce ka wulaƙanta shi. Me yake buƙata? Ka kawo masa kaji ya ga an yanka, abin da yake buƙata kenan. Wani yanzu abin da yake buƙata doya da miya ne, wani kuma ka bashi doya da miya a yanzu ya buɗe baki ka sashi a cikin damuwa. To abin da wani ya ga yake so wani kuma baya buƙata. Abin da za ka gani a baka ce sai ka ce baka so, wani yana gani shikenan kawai an kashe shi, shika magana ta kare kawai, subhanakallahumma wa bihamdika, shi an gama da shi. To shi yasa ake so a shari'a mutum ya kalli mace. Kuma a wurin kallo idan za ta zo ba wai za ta saka hijabi da niqabi ne yadda ka san za ta je ta kiyamul laili ba, ba haka ake ba a shari'a. Za ta saka kaya ta rufe jikinta, amma ta bayyana wuraren da ya halatta idan tana wanke-wanke a gida ko shara a gani, kamar wani ɓangaren shara banta da hannunta da ɗan ɓangaren wuya, haka dai mace tana aiki a gida. Amma kuma kar a wuce gona da iri irin na Ibnu Hazmin rahmatullahi alaihi, wanda ba sai na faɗa ba. To sai ta zo ta a lokacin ta wuce, ta yi tafiya, ka ga tafiyarta da sauransu, ta ɗan da dai kunyan haka ta ɗan bari ka kalla. Kowa da bukatarsa, wannan son baka, wannan son fara, wannan son mai tsawo, wannan son mara tsawo, wannan son mai kiba, wani mara kiba, kowa da abin da yake buƙata. To ita ma mace na da iko, akwai abin da take buƙata, sai ta kalle ka ta ga kayi ko baka yi ba. Wanda za ta ce ni abin da nake buƙata mai gemu nake buƙata. Ka ga gemun kaɗan kaɗan ne irin na arama, dole sai ka zo a Ramadan ka yi ta Allah ƙara mun gemu, Allah ƙara mun gemu, ya Allah, Allah ka sa gemu na ya ƙaru. Sai ka ga arama yana addu'a Allah ya sa gemun sai kai na Sheikh Sudais, Allah ya sa gemun sai kai. To irin wannan ita wata da ke so kenan, sai da ce a ina son mai gemu, matsalar ta shine shin kana da gashi ko wannan shi, a ina yi, to bari in baka zuwa ƙarshen Ramadana mu ga me zai faru. Ba wai sharaɗi ne kai kaɗai zaka darje ba, ita ma an bata dama ta darje. To wannan shine na biyu. Amma da dama muna yi wa mata mulkin mallaka, ba a ba su ikon zaɓa. Kai ma yadda za ta yi tafiya gani, kai ma sai ka yi tafiya ta gani. Kana tafiya a tsaye ne ko kamar tsohuwar roka ne, dole sai ka yi. Tana da iko ta gani, ta tambaya me ya faru da kai, me ya faru, na ga kana tsalle, me ya faru? So duk wannan sai ka yi bayani. Saboda shi aure, mu sani fa cewa aure ibada ne, amma ginu akan ƙauna. Duk inda aka rasa ƙaunan nan to akwai magana a ciki. Ba wai daidai ba ne ka ce a kai kawai kai ƙarfin imani ne ka ganta ci in astaghfirullah ba zan gani ba, wai gaya maka?
Annabi ya ce wani ya je ya gani, kai ka zo kana wani imani hana ka gani, waye gaya maka haka? Ka je ka gani, ta yi, eh, ta yi, alhamdulillah, ce ya magana, ka ce daidai abba, kenan sai a je a wakilce ka. To wannan shine na biyu. Idan ka ga ta maka, to wannan akwai matakai da ake bi kala kala bayan mutum ya ga ta yi. Na uku bayan ka ga ta yi shine almuwafaqa bainaka wa bainaha. Dole sai an samu muwafaka, saboda akwai abin da zaka ga ta maka ka mata, amma babu muwafaka. Muwafaka ya dace ya zama compatibility, ya zama kai da ita akwai wani abin da ke nuna cewa kun dace da juna, sai ku ɗan yi maganganu ka gane irin wanda take so ne ko ba irin wanda take so magana, saboda har magana akwai irin wanda mutum ke buƙata. Ita sai ka ji muryarta da ɗan taɗin irin wacce kake buƙata ne ko ba irin wannan ba. Kai namiji a ji muryarka asalin muryar namiji ne, sai da ce eh to haka nake son da namiji. Ita ta yi magana ka ji muryar irin muryar mace ce, sai ka ce to alhamdulillah wannan ma yayi. Saboda akwai abin da shi ga namiji ado ne, ga mace muni ne. Akwai abin da muni ne ga mace amma ga namiji ado ne. To dole mu bambance wannan. A kamar yadda nake faɗa ne ai, shi namiji yayi ƙarfi ado ne. In ya zo nan yadda ki katakon nan sai ga ya dare biyu, sai a ce Allahu akbar yayi. Amma mace ta zo ta da kayan bare biyu, to dangerous ne, dangerous ne. Ita ƙarfi ba ado ba ne ga mace, ƙarfi ba ado ba ne. Ka riƙe mace haka ka murɗa ka ga ta murɗa ka kaje ƙasa, to daga ƙasan sai ka wuce. Amma in ka riƙe kana yi sai ta faɗi, to shine mace. Wani ustazi haka ya ce daidai ne, haka ne yayi, ina gano wanda yake buƙata. So a ka'ida idan aka samu muwafaka shine ku yi magana da juna, a ga za ku iya zama da juna ko ba za ku zauna ba. Daga ciki akwai magana akan hobby, me hobin ka, me hobinta, yana da muhimmanci. In ba ku yi ittifaki wajen juna akan hatta abin da kuke sha'awa a rayuwa ba, akwai matsala. Kai kullum ka zauna kana jin wa'azi, ita kullum ta zauna tana buƙatar kallon Indian film, to akwai damuwa. So duk wannan abubuwan sai an fahimci juna, an yi maganganu, an fahimta. In aka yi muwafaka aka ga za a iya zama da juna, dan sabanin da ke tsakani kai za ka iya adjusting ko ita za ta iya a zauna, to sai a je gaba na gaba, shine a cikin muwafaka almaharu, maganan sadaki. To a nan kuma shine zaka ba ta haƙƙinta ne, wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila, kamar da Qur'ani ya faɗa su cikin suratul Nisa, ko ba su sadakin su da mutuntawa. Mutuntawa ɗin nan sadaki a iya nuna wai commitment ɗinka ne, irin da gaske kake yi, ga ma kuɗi ya bayar, irin ba wai ka zo ne kai yaudara ba. A nan ake gane mai neman auren gaskiya da na ciwa-ciwa. Shi na gaskiya daga an ce iso kawo sadaki sai ce to yayi, sai riƙa murna. Amma wanda ba na gaskiya ana cewa kawo sadaki sai ce kawun mu yayi tafiya ya je Mambila bai dawo ba, in ya je dama yana wata 6, to sai wani idan aka matsa sai ya gudu. To daga nan ake gane ba na gaskiya ba ne. Ana fara maganan sadaki a nan ake gane mai maganan auren gaskiya. Duk wanda ba da gaske yake ba, daga nan za ka ga an raba gari, sai ga ya canja waya, sai je Facebook sai unfriending din da sai ce ya cire ta saboda mai kar a dame shi, daman yaudara ya zo shi. To a lokacin da aka yi ittifaki akan wannan, akwai matakai kala-kala da ake bi wajen ɗaura aure. A zamanin magabata ɗaura aure ya fi komai sauƙi. Daga an yi ittifaki sai a ce kawo sadaki, in ka zo da shi a wurin zaka ba, sai a ɗaura. A wurin da aka yi muwafaka din kaga tayi kuka yi magana sai a ce to a ɗaura, ko inda kai ne sai a ɗaura. In ka zo da wani wakilin ka ce je ka kira shi a ɗaura, ko kuma ya shigo a ɗaura, sai a ɗaura, babu wani wahala. Kawai daga an zo take ake yi. To wannan shine mafi sauƙi na aure, ana yi shikenan an kammala. Kamar yadda ya faru da daga cikin yan baya baya ko da Sa'id ibn Musayyib, sayyidu tabi'in, take kawai ya ga ɗalibinsa ya bashi a aka ɗaura aure a dare kawai ya kai masa ita, ba wani ɓata lokaci, ana ɗaura kawai baban ta sa ta gaba ya ce to mu je mu. Duk wani ɗaukan amarya, wani sayan baki, wani kawayen amarya, duk an gama a ji mu je mu. Ya je mijinta na gida ya kwankwasa ƙofa ya ce wane ne? Bayan ya amsa ya ce Sa'idu ne. Ya ce shi kuma ya tuna duk garin babu wani mutum Sa'idu sai malaminsa Sa'idu bin Musayyib. Haka da ya buɗe ƙofa sai tura masa iyalin ya ce ga iyalinka, ka ji tsoron Allah a cikinta, shikenan sai ya fita. So duk wannan biki, su bonfire, su mother's night, su bachelor's eve, komai da komai da kake ka kawai a cikin ittaqillaha fi ahlika an riga an kammala. Shi sa kake ga auren yayi albarka. Amma mu yanzu bidiyoyin kadai sun isa su kora albarkar aura. To ana iya na farko an yi muwafaka take a daura. Ya halatta kuma a yi khidma, an yi muwafaka, an amince da an bashi, amma daura auren a yi jinkiri zuwa ɗan lokaci, maybe ko yana bukatan ya ɗan kammala ɗakin da zai sa ta ko gidan da zai sa ko kuma garin da zai kai ta, bare je shirya accommodation. To ana iya ɗan bashi tazara na ɗan lokaci. Ana kuma iya ɗaurawan take Amma tare wanda sai bayan lokaci, kaman auren fiyayyen halitta da Nana Aisha radiyallahu anha, kaga ai ba tare aka yi ba. Waɗannan su ne irin matakai da ake bi na ɗaura aure. Amma duk sauran abubuwa da muke yawanci al'ada ne, wanda idan ma suka tsawaita sai su buɗe ƙofar sabon Allah. In an zo ɗaura aure kuma, muhimmin abu da ake yi shine khutbatul haja, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu cewa allamana Rasulullah khutbatul haja fin nikah. Annabi ya koya mana in za mu ɗaura aure to mu tabbatar an karanta khutbatul haja. Khutbatul haja ita ce muqaddimar da muke yi kullum muka zauna a nan za mu yi wa'azi. Da ita annabi yake khutbar juma'a, da ita yake fara wa'azi, da ita yake ɗaura aure. Ya karanta innal hamdalillah, ya karanta ayoyi guda huɗu a Qur'ani wurare guda uku cikin suratul Nisa, ayoyi biyu cikin Ahzab aya ta ƙarshe, ta farko cikin suratu Ali Imrana, Ali Imrana, Nisa'i ayoyi biyu kuma cikin Ahzab, shikenan an gama. So waɗannan shine a taƙaice yadda ake neman aure na sunna. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace.